Duk wanda zai siffanta maka sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce maka annabi ne yayi wannan sallar, to babu wanda ya taba cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah hannunsa a sake. Duk wanda zai ce annabi ne yayi sallah, sai dai in wani ba annabi ba, amma annabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai in mutum yana da ƙaramin sani ko gurguwar fahimta, sai ya ce maka ya ga yayi ya sauke hannunsa, shi bai karasa hadisin ya saba cewa bayan ya sauke ya dawo da hannun ba, shi sai ɗauka tun da ya sauke sai ya bar su a sake. Wannan shine kabbara arsala yadaihi. Wani lokaci annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi Allahu akbar sai ya sauke hannu kafin yake ɗaukowa, wani lokaci kuma in yayi sai ya wuce da su. Amma ba taɓa samun wanda ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah ya sauke hannunsa har ya gama sallar ba. An fahimta? Babu wata riwaya da ta tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam da wani sahabi ya ce haka. Za mu zo mu ji a nan gaba. To ga fa'idoji akan waɗannan hadisai guda biyu. Mu sani waɗannan hadisai guda biyu ba su ne kaɗai hadisan da suka zo akan batun ɗora hannaye akan ƙirji ba. Hadisan da suka tabbata akan wannan hadisai ne guda takwas daban-daban daban-daban, dukkan su inganta. An fahimta? Don haka alfa'idatul ula mashru'iyyatu wad'i al-musalli al-yad al-yumna ala al-yad al-yusra ala sadrihi fi salah. Waɗannan hadisai suna nuna mana shar'antuwar mai sallah ya ɗora hannun dama akan na hagu akan kirjinsa a cikin sallah. Asna al-qiyam lil qira'a, lokacin da aka tsayawa ana karatu. Wa huwa sunnatun min sunani salah. Wannan yana daga cikin sunnonin sallah. Sabitatun anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, irin sunnonin da suka tabbata kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala biha jamahiru ahli al-ilmi min as-salafi wal khalaf. Daukacin mafi yawan malamai daga cikin magabata da malaman zamani duka sun tabbata akan wannan sunna. Shi yasa al-Imam Tirmidhi yake cewa bayan ya rawaito wannan hadisi a cikin Jami'u Tirmidhi ya ce wal amalu ala hadha inda ahli al-ilm. Yanda kaji wannan hadisi yake haka malamai haka aikin su yake. Min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, tun daga kan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam wa tabi'ina da tabi'ai wa man ba'dahum da waɗanda suka biyo bayan su, yarawna an yada ar-rajulu yaminahu ala shimalihi fi salah. Dukkan su suna ganin idan za a yi sallah to ana ɗora hannun dama akan na hagu akan ƙirji a cikin sallah. An ji wannan? Alfa'idatu thaniya, fa'ida ta biyu. As-sahihu al-waridu fi makan al-wad'i huwa as-sadr. Idan an zo ɗora hannun a ina ake ɗorawa? Abin da ya tabbata kuma yafi inganci shine akan ƙirji ake ɗorawa. Kama sarraha bi dhalika al-hadithu Thani, kamar yadda muka ji a cikin hadisi na biyu cewa ya ala sadrihi la tahta sadr, ba a ƙasan ƙirji ba, kama huwa madhhabu shafi'iyya, kamar yadda yake shine mazhabar malaman shafi'iyya. Su sun ce a ɗora akan kishi, akan ciki, akan tumbi, saman cibiya. Wala tahta surrati kama huwa madhhabul hanafiyyati wal Hanabila, ba kuma ƙasan cibiya ba, kamar yadda yake shine mazhabar Hanafiya da Hanabila. Dukkan sun ce a ɗora, ina ne inda za a ɗoran shine saɓanin. Mazhabar Hanafiya da Hanabila suka ce a ɗora tahta surra, ƙasan cibiya. Shi yasa yawancin su in za su yi sallah za ga an yi haka. An fahimta? Suna da hadisi. Eh, suna da hadisi, amma sai dai hadisin nasu ne bai inganta ba. Kash. Shi yasa Malam Albani a cikin Sifatu Salah, Allah ya masa rahama, ya ce wad'uhu ma ala sadri huwa alladhi thabata fi sunnah. Dorawa akan ƙirji shine abin da ya tabbata a sunna. Wa khilafuhu imma da'ifun wa imma la asla lah. Duk abin da ba haka ba, to ko dai akwai hadisi amma ya inganta, ko kuma dama ba hadisi akai. Ai hadisi amma bai inganta ba, mai rauni ne, ko kuma dama babu hadisi. Barakallahu fi. Alfa'idatu thalitha, fa'ida ta uku. Wa amma sifatul wad'i, to an zo dorawan ya ake yi? Faqad thabata anhu sallallahu alaihi wa sallama alwad'u wal qabdu.
Ya tabbata a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yana ɗorawa, wata rana yana riƙewa. Alwad'u shine ɗorawa kawai, alqabdu shine riƙewa. Malam Albani Allah ya masa rahama cikin Sifatu Sala ya ce wa kana yad'u al-yumna ala dhahri kaffihi al-yusra war rusghi was sa'id. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ɗora hannun dama akan na hagu, amma na hagun sai ya haɗa da tafin hannun da wuyar hannun da kuma mai ake tsintsiyar hannun, wannan dukansu suna hawa. Ta idan za a ɗora sai mutum ya sa tafin hannun, farkon tafin akan tafin, tsakiyar tafin akan wuyar, ƙarshen yatsu kuma akan tsintsiyar hannun, sai zama ko ina ya samu. Shine ma'anan alal kaffi war rusfi was sa'id. Kuskure ne waɗansu suka ɗauka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗora a wurin uku ne, a wuri uku. Wata rana ya haka, shine alal kaffi, wata rana ya haka alal rusli, wata rana ya haka alal sa'id. Ba haka ba ne. Kuna fahimta? Ga yanda yake abun. Hadisi ne ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud da Tirmizi, wanda Albani ya inganta shi daga Wa'il ibn Hujr, wannan marawaitin wannan hadisi. Yace qultu, wata rana sai nace la anzuranna ila salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama kaifa yusalli. Yace nace na rantse yau sai na tsaya nayi kallon kwakwaf wa yaya Annabi sallallahu alaihi wasallama yake sallah. Fa nazartu ilaihi, yace sai na tsaya ina kallon sa yanda yayi kabbara. Fa qama, sai ya tashi, fa kabbara, yayi kabbara, wa rafa'a yadayhi hatta hadata bi udunaihi, ya daga hannayensa sai da suka yi daidai da setin kunnuwansa. Summa wada'a yadahu al-yumna ala dhahri kaffihi al-yusra war-rusghi was-sa'id, sai kuma ya dora hannunsa na dama akan na hagu, ya hada da tafin da wuyan hannun da kuma wato tsintsiyar hannun. An fahimta? Al-Imamu Sindi a cikin Hashiyatun Nasa'i sai ke cewa bari ka ji, ar-rusghu ya fassara shi, as-sa'id ya fassara shi, sai ya ce al-muradu, abinda ake nufi da wannan hadisi shine annahu wada'a bi haythu sara wasata kaffihi al-yumna ala rusli, yayi ne ta yadda tsakiyar tafin hannunsa na dama tsakiyar tana kan wuyar hannun. An ji wannan? Wa yalzamu minhu an yakuna ba'daha 'ala al-kaffi al-yusra. Wannan ya nuna wani ɓangare na tafin daga ta farko farko yana kan saman tafin hagu. An fahimta? Wal ba'du ala sa'id, ƙarshen ta kuma ta gaba wajen yatsu shi kuma yana kan tsintsiyar hannu. Kaga yanda muka nuna kenan. Haka in ka zo haka za ka yi tsakiyar hannunka nan sai zama yana tsakiyar wuyar hannu, sai zama nan farkon tafin yana kan wannan tafin, ƙarshen yatsun kuma ya hau kan nan. Haka ne ake. An fahimta? Haka wannan shine fassarar ma'anan ala rusri, ala zaharil kaffi war rusri was sa'id. An fahimta ko? Sai kuma wannan shine alwada'u. Ba mun ce hanyoyi biyu ba ne, alqabdu da mene da alwada'u. Alwada'u shine dorawa. Kaji ya damƙi wani abu anan, ya dora ne kawai haka. Amma alqabdu shine an yaqbida bi yadihi al-yumna ala al-yusra, shine ayi irin wannan da aka yin amma sai a kama. Shikenan ka dora wannan hannun akan wannan. Don haka dai in kun zo kar ku yi haka kawai, kar ku yi haka, ballantana wani ya haka, ballantana wani ya dora na dama a sama. A'a, ka ɗora na dama akan na hagu, kuma tsakiyar tafin za ka ɗora, sannan ka sa akan ƙirjinka, sannan kuma ka ɗora ko kuma ka damƙa, duk wanda kai yayi. Da wanda ya ɗora da wanda ya damƙa zai zama duka ɓangarorin nan uku sun samu, da farkon da kan tafin da tsakiya da kuma kan tsintsiyar. An fahimta? Shi ma wannan saboda riwayar Wa'il ibn Hujr a cikin Sunanun Nasa'i yace ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza kana qa'iman fi salati qabada bi yaminihi ala shimalihi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana tsaye yana sallah sai ya damki hannun daman sai ya damki hagu da shi.
An fahimta ko? Mu je fa'ida ta gaba. Al-fa'idatu rabi'a: shadhal malikiyya baina madhahibi ahli sunna fi al-amali bil wad'i wal qabd, فاعتمد المشهور من المذهب على رواية ابن القاسم عن مالك في ترك الوضع وإرسال اليدين في الصلاة. مذهبا متمالكية ta zama daban daga cikin dukkan mazhabobin malaman sunna akan wannan sunna ta ɗora hannaye akan ƙirji, sai zama abin da mazhaba take kai, mazhabar mutaakhirun suka ɗoru akan riwayar Ibnul Qasim. Daga cikin riwayoyin da aka riwayo daga wurin Imamu Malik, sai mazhaba ta tsaya akan riwayar Ibnul Qasim da take cikin Mudawwana, cewa ba a ɗora hannu akan ƙirji, sai dai a sake su su sauka ƙasa idan ana sallah. An fahimta? Shi yasa mai yara a cikin sharhin da yawa Ibnu Ashir yake cewa daga cikin sunnonin sallah, mimman dubati sala, sadlul yadaini, shine a sake hannaye. Mustahabbi ne a sallah a Malikiya a sake hannu, sai a samu lada. Irsaluhuma li janbihi, shine a sake hannaye gefe da gefe. Shi yasa a cikin Dalilus Salik yake cewa daga cikin sunno mustahabban sallah shine raf'ul yadaini hina takbiratul ihrami faqat. Waɗancan hadisan da aka ce a ɗaga hannaye sau nawa? Sau huɗu. Suka ce ba sunna ba ne. Sunna ita ce a ɗaga hannaye sau ɗaya fakat, wa irsaluhuma bi waqar, sannan a sauke su a hankali a cikin nutsuwa, ba za a sake ɗaga su ba. Wannan shine mazhaban mu da gida. Allah ya saka mana da alheri. Alfa'idatul khamisa, fa'ida ta gaba. Ikhtalafat riwayatu an Malik. Riwayoyi aka samu daga Imamu Malik. Ta ina aka samu wannan maganar da yanzu muka faɗa? Mun karanta hadisai amma mun ji babu, ba a aiki da su a cikin gida. To ya za mu yi? Ai dole mu samu amsa. Ikhtalafat riwayatu an Malik, riwayoyi ne aka samu suka bambanta daga al-Imamu Malik ibn Anas, Allah ya masa rahama. Fi wad'i al-yadaini al-yumna ala al-yusra fi salati wa irsaluhuma, ayyuhuma afdal? Wai wanne ne yafi ne? Dora hannaye ne ko sauke su, wanne yafi? Farawa Ibn al-Qasim anna Malikan karihahu. Shi al-Imam Malik a cikin riwayarsa ya ce Imamu Malik ya ce makaruhi ne, ya ce baya son sa, kana dora hannu akan ƙirji, a sauke. Warawa anhu Ashhab, al-Imam Ashhab, shi kuma ɗaya daga cikin almajiran Imam Malik din, shi kuma a tasa riwayar annahu qala la ba'sa bihi fi nafilati wal fariida, cewa Imam Malik ya ce babu laifi, ana iya yi da nafila da farilla duka. Wa alaihi amalu ashabi Malik almadaniyun. Duk malaman, duk almajiran Imam Malik yan Madina, Ibn al-Qasim ba dan Madina ba ne, dukkan almajiransa yan Madina, dukkan su riwayar su kenan akan wannan suke aiki, cewa babu laifi ɗora hannu akan ƙirji a cikin sallah. Wa rawa Mutarrif wa Ibn al-Majishun anna Malika listahsanahu. Amma riwayar Ibn al-Majishun shine Imam Malik ya ce sunna ne. Riwaya nawa kenan? Uku. Riwaya ta farko makaruhi ne, riwaya ta biyu ba laifi, riwaya ta uku kuma sunna ce. Kun ji wannan? To sai mashaba shine menene abin da ya shahara daga baya, sai maganar Ibn al-Qasim sai ta shahara, sai aka tsaya akan makaruhi ne, sunna din ita ce a sauke hannaye. An fahimta? Wa zahiru anna Malikan lam yarudda hadhihi sunnata thabita an nabi sallallahu alaihi wasallama ma'a jalalatihi wa makanatihi fil ilmi bis sunnati wal amali biha. Amma abin da yafi bayyana na gaskiya shine al-Imamu Malik ba yadda za a yi ya ce makaruhi ne sunnar manzan Allah aiki da ita, La'akari da menene girman Imamu Malik, menene matsayin Imamu Malik da har ya zama imam a wurin malaman sunna. Wala yaliqu bi mithlihi an yarwiya al'amala bi sunnatin thumma yaqula bi karahatiha. Ko ba irin Imamu Malik ne mutumin da za a ce ya rawaito hadisi na wata sunna da kansa kuma sai ya ce aiki da sunnan makaruhi ba ne. Ai akwai tafka da warwara, ba zai yiwu ba. Haka dole mu binciko ta ina matsalar mu take. Muna da dai matsala a cikin gida, yanzu ne za mu lalubo ina matsalar take. An rawaito ya ce makaruhi ne ɗora hannayen nan, yana na cikin Mudawwana. An rawaito ya ce ba laifi. An rawaito ya ce yana da kyau, sunna ce. To ne za mu ɗauka? Da muka tashi sai muka farga, sai muka samu abin da ya fi shahara ake ta aiki da shi a matsabar, kuma duk littattafai na mutaakhirun a cikin matsabar, shine cewa wannan abun ba sunna ba ne. Sunna din shine a sake hannu. An fahimta? To mu kuma mun san waye Imamu Malik. Sai muka ji shi kuma a cikin Muwatta, littafin da ya rubuta da hannunsa. Mudawwana ba shi ya rubuta ba, labarai ne na hikayoyi akan fatawarsa. In ya zauna an yi tambaya me yake cewa, sai aka ji a ciki wani ya ruwaito cewa ya ce kar a ɗora, wani ya ruwaito ya ce ba matsala a ɗora, wani ya rawaito ya ce a ɗora sunna ce. Faqad rawa rahimahullahu ta'ala fil Muwatta. Al-Imam Malik ya ruwaito a cikin littafin Al-Muwatta. Wannan Al-Muwatta din da kuke ji, ɗaya daga cikin littattafai ne mafiya inganci a addinin Musulunci. Shine littafin hadisi da aka fara rubutawa a tarihin Musulunci. Kuma Imamu Malik da jalalarsa shi ya zauna wannan aiki, ya rubuta ya tace, ya rubuta ya tace, har Allah ya sa ya gama rubuta wannan littafi. Lokacin da ya gama rubuta shi, Al-Imamu Shafi'i, ku tuna da matsayinsa, ya ce: "La a'lamu tahta adimi sama'i kitaban asahha min Muwatta Malik." Ce ni ban san wani littafi duk duniya bayan Alqur'ani da yafi inganci sama da Muwatta ba. Lokacin ba a rubuta Bukhari ba, Bukhari ma bai zo ba. To Al-Imamu Shafi'i yake faɗan wannan wai don ku gane matsayin da Al-Muwatta yake da shi. A cikinsa sai Imam Malik ya ruwaito daga Sahl ibn Sa'ad as-Sa'idi, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: kana nasu yu'maruna an yada ar-rajulu al-yad al-yumna ala dhira'ihi al-yusra fi salah. Ci ai a sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ana umartan mutane, sahabbai haka suke, mutum zai yi sallah, duk in za a koya masa sallah sai a umarce shi a ce ɗora hannun dama akan na hagu. An fahimta? Haka yake a sunna. Abu Sahal ya ce haka aka saba, kuma su a cikin sabayin an ce kana ko kunna, to wannan sun san sunna ne, hukumul marfu ne, haka aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan riwaya ta nuna cewa wannan hadisi kuma yana cikin Bukhari ma. Don haka riwaya ce ingantacciya cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam sunnarsa da kuma aikin sahabbansa wanda a haka ya bar su shine a ɗora hannu akan ƙirji idan za a yi sallah. Kafin mu ci gaba a cikin wannan maganar yanzu, da Almudawwana wanda Imam Malik ba shi ya rubuta ta ba, da kuma Almuwatta wanda Imam Malik ne ya rubuta, wanne ne ya fi wakiltar Imam Malik? Almuwatta. Sannan da Mudawwana wanda maganganu ne na fatawoyi, da Almuwatta hadisai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam da athar na sahabbai, wanne ne yafi inganci? To a cikin Muwatta Imamu Malik ya ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce a umarci mutane su ɗora hannu akan ƙirji. Babu wani mutum duk nisansa a cikin Malikiya ko karancinsa a cikinta da bai san cewa a cikin Muwatta akwai hadisin ɗora hannu akan ƙirji ba. An fahimta? Muna nan dai muna lalubo inda matsalar take. Alfa'idatu sadisa, matsala ta shida. Rawal Imamu raddal Imamu Abu Umar Yusuf ibnu Abdulbar an-Namari المعروف بابن عبد البر، وهو من أئمة المذهب المالكي، على القائلين بتفضيل الإرسال على الوضع، فقال في التمهيد. الإمام ابن عبد البر ɗaya daga cikin manya-manyan malaman mazhabar Malikiya kenan.
Ba wanda ya aiki wa Malikiya har yau ɗin nan irin Ibnu Abdulbar. Shi ya sharhin Muwaɗɗa, sharhin da babu irinsa, kuma duk wanda ya zo a bayansa sai dai ya zama iyalinsa. Shine At-Tamhid. A cikin At-Tamhid kuma, At-Tamhid shine ɗaya daga cikin littattafan da Ibnu Sheikhul Islam Ibnu Taymiyya ya ce duk wanda ya karanta littattafai huɗu ya fahimce su, sara aliman haqqan, ya zama malam ko kaki ko kaso. To At-Tamhid yana ciki. Ibnu Abdul Barr ne ya rubuta. Bayan ya gama kuma sai ya zo yayi Al-Istidhkar, shi kuma kamar sharhin Muwaɗɗa ne a ɓangaren fiqihu, wancan sharhin Muwaɗɗa a ɓangaren hadisi. Aikin dai da yayi wa masabar Malikiya da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin masabar, ba wanda ya aiki irin wannan. Allah ya masa rahama. Sai raddi ma waɗanda suke cewa sauke hannu shi yafi a cikin masabar Malikiya, ba ɗorawa ba. Sai ce lam takhtalifi al-atharu an annabi sallallahu alaihi wasallam fi hadha al-bab. Hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallama a babin ɗora hannu akan ƙirji babu saɓani ko guda ɗaya, dukkan su ɗora hannu akan ƙirji ne. Shine dalilin maganar da na faɗa ta ɗazu, ba daga baki na ta fito ba. Ba wani hadisi ko ɗaya ko asar da aka ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya taɓa sallah ya sauke hannu. Yace lam taktalifil athar, ba taɓa samun saɓani ba, dukkan su iri ɗaya ne. Yace ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, wala a'lamu an ahadin min as-sahabati fi dhalika khilafan. Yace kai ko duk cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ban taɓa sanin akwai wani cikin sahabbai da ya saba wannan ba, illa shay'an ruwiya an Ibn Zubair, sai kawai abin da aka ruwaito daga Abdullahi ibn Zubair, annahu kana yursilu yadayhi idza salla, cewa shi idan yayi sallah yana sauke hannunsa. Sai ƙara bayani ya ce wa qad ruwiya anhu khilafuhu, ya ce shi din ma kuma an ruwaito daga gare shi sabanin hakan, cewa baya sauke hannun, yana ɗorawa ne. An fahimta? Ya ce musamman shine abin da aka ji daga gare shi, ya ce wad'ul yamini ala shimali min sunna. Shi Abdullahi ibn Zubair din da shine kadai a cikin sahabbai da aka taba cewa an ga yayi, sai aka ji kuma ya ce ɗora hannu akan ƙirji sunna ne. An fahimta? Don haka wa ala hadha jumhuru tabi'in, wannan shine abin da mafi yawan tabi'ai suke, wa aktharu fuqaha al muslimina min ahli ar-ra'yi wal athar, kuma shine ra'ayin mafi yawan malaman fiqihun musulunci daga malaman hadisi da malaman fiqihu. Wannan duka maganganu ne na wato Ibnu Abdulbar Annumari, Allah ya masa rahama. Wannan magana ta Ibnu Abdulbar nakala anhu mithlahu a Sheikh Muhammad ibn Abdul Baqi Az-Zarqani. Ai kun san sharhin Zarqani ko? Ɗaya daga cikin sharhohin Muwaɗɗa kenan, daga cikin wanda suka shahara a wurin mu. Ya nakalto wannan magana wa sawwabahu, kuma ya ce wannan magana ita ce daidai. Qala, sai yake cewa qala Ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr ya ce lam ya'ti anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fihi khilaf. Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kan babu saɓani akan wannan, duka iri ɗaya ne. Wa huwa qawlu jumhuri sahabati wa tabi'in, kuma wannan ita ce maganar mafi yawan sahabbai da tabi'ai. Wa huwa alladhi dhakarahu Malikun fil Muwatta, ya ce wannan kuma ita ce abin da shine abin da Imamu Malik da kansa ya faɗa a Muwatta. Wa lam yahki Ibn al-Munzir wa ghayruhu an Malikin ghayrahu. Sannan Ibn al-Munzir a cikin Kitabul Ijma' bai ruwaito wani abu daga wurin Imamu Malik sai maganar ɗora hannu akan ƙirji. Wannan duk yana nuna ƙarfin riwaya ta uku nan. Riwaya nawa muka samu a wurin Imam Malik? Da karhanci na ɗora hannaye, da cewa ba matsala, da kuma cewa sunna ce, istahsanahu. Sai duk ake ƙarfafa cewa in ɗaya daga wurin Imamu Malik ne shi karan kansa, to duk abin da aka ruwaito almajiransa na Madina su ne su tabbatar da riwayar ƙarshen, littafinsa shi ke tabbatar da riwayar ƙarshen. Sannan Ibnul Munzir wanda ya hakaito ijma'in malamai, shi ma ya sa Imamu Malik cikin waɗanda suke da ra'ayin cewa ana ɗora hannu akan ƙirji. Haka wannan duk yana ƙarfafa riwaya ta ukun a cikin mazhaban Malikiya. An fahimta?
Alfa'idatu sabi'a, fa'ida ta bakwai, za mu dai gano inda matsalar take. Wa mimma yu'ayyidu anna sahiha min aqwali ahli al-madhhab, abin da yake ƙarfafa cewa abin da yafi inganci cikin maganganun mazhabar malikiya guda uku nan, wallazi huwa sahihu min qawli Malik, wanda kuma shine yafi inganci ka jingina wa Imamu Malik da kansa, huwa al'amalu bi sunnatil wada, shine yin aiki da sunnar ɗora hannu akan ƙirji. Haythu wafaqu ma dhahaba ilayhi shafi'iyya, musamman in kai la'akari da yadda a cikin mazhabar malikiya sai aka samu sun yi daidai da mazhabar shafi'iyya fi wad'il yadaini fawqa surra. Sabanin da ake cewa a ina ake ɗora hannun nan, shin akan ƙirji ko ƙasan ƙirji ko ƙasan cibiya, sai aka samu malikiya ma ta shiga cikin sabanin. To tunda ta shiga ya nuna cewa tana cikin masu cewa a ɗora ne ai. Ina fata an fahimta. Sai su da shafi'iyya sai suka ce a ɗora a ƙasan ƙirji saman cibiya. Hanafiya da Hanabila suka ce a ɗora a ƙasan cibiya. Qala al-qadi Abu Muhammad, idan ka ji a malikiya mun ce al-qadi, to ana nufin al-qadi Ibnu Abdul Wahhab. Kowace mazhaba suna da alƙadin su, mu namu kenan. Ya rasu ne shekara ta 442, yana ɗaya daga cikin jigajigan malaman malikiya, alƙadi Ibnu Abdul Wahhab al-Baghdadi kenan. Yace al-madhhabu, haƙiƙanin mazhabar malikiya shine wad'uhu ma tahta sadr, shine a ɗora hannu akan ƙirji amma a ƙasan ƙirjin, wa fawqa surra, sama da cibiya. Wa bihi qala Shafi'i, kamar yadda Shafi'i ma ya faɗa. Wa qala Abu Hanifa, Abu Hanifa shi ya ce as-sunnatu wad'uhu ma tahta surra, sunna ita ce a ɗora hannu ƙasan cibiya. Wa dalilu ala ma dhahaba ilaihi Malik, wannan faɗan malikiyan ne yake faɗa. Yace dalilin da yake nuna maganar Imamu Malik shi da kansa ita ce tafi ƙarfi, annama tahta surrati mahkumun bi annahu min al'aura. Yace ai ƙasan cibiya ai ya shiga cikin al'aura, saboda daga cibiyar mutum zuwa gwiwoyinsa shine al'aura. Falam yakun mahallan liwad'i al-yumna ala al-yusra, bai dace a ce a wurin ne za a ɗora hannaye ba, ko a hankali za ka auna, ya kamata a ce saman cibiya ne. Wannan duk maganar fa akan masaban malikiya ne. To wani kuma sai zai ce a masaban ita ce ma a sauke. Za mu dai gano inda matsalar take. Alfa'idatu thamina, matsala ta takwas. Ina so ne mu yi wa wannan matsala gaba ɗayanta ta yadda ba sai an sake dawowa a kai ba. Yanbaghi tanbihu man takallada ra'ayal madhhabil maliki, ya kamata ku yi nasiha wa duk wanda ya takalidanci wa mazhabar Imamu Malik fi man'il wad'i, ya ce kar a ɗora hannu akan ƙirji. Ya kamata in za ka yi masa nasiha ko za ka shiryar da shi ko za ka kafa hujja a kansa, to ka ɗora shi akan maganar al-Imamul Baji, Abul Walidil Baji, ɗaya daga cikin waɗanda suka yi sharhin Muwaɗɗa a cikin littafinsa Al-Muqtana fi sharhil Muwaɗɗa. Wa huwa ahadu kibaril malikiyyatil mutaakhirin, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman malikiya na ƙarshe-ƙarshe. Yace wa qad yuhmalu qawlu Malikin bi karahati qabdil yadaini. Yace ya kamata mu nemo inda aka samo daga Imamu Malik cewa ya ce kar a ɗora hannun nan. Ya kamata mu samo, tunda riwaya ta inganta an ce ya ce, me yasa zai ce? Alhali a irinsa ba za mu taɓa tunanin zai ruwaito abu kuma ya ce kar a yi ba, amma me yasa aka samu ya taɓa cewa? Sai ce ga dalili. Yace qabdul yadaini ala khawfihi min i'tiqadil awami anna dhalika rukunun min arkani salati tabtulu salatu bi tarkihi. Cewa tayu Imamu Malik ya faɗi haka ne saboda an tambaye shi a irin inda ammawa suke, waɗanda suka ɗauki ɗora hannu akan ƙirji kamar rukunin sallah ne, sai ce a'a ku bar shi. Ana fahimta? To su kuma sai suka ɗauka ana nufi kar a yi gaba ɗaya ne. Shi kuma Imamu Malik, ku tuna ƙa'idarsa da yadda yake ƙarfi, yake ƙarfafa ƙa'idar saddu zari'a, shine ba a ƙarfafa ƙarami ta yadda za a rusa babba.
Wannan dalilin ne yasa aka samu ya hana fara Ramadana da yin azumi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, har kuma ya hana bin Ramadana da yin azumi saboda kiyasi akan wancan, don kar wani ya ɗauka yana cikin Ramadana. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana fara kafin Ramadana a fara azumin kwana 1 ko kwana 2, saboda kar wani ya ɗauka yana cikin Ramadana. Sai ya ce to in an gama azumi kar a yi azumi, saboda kar wani ya ɗauka shi ma yana cikin Ramadana. Shi yasa sai ya zama ya shafi hadda sittu Shawwal. Sai waɗansu suka sa Imam Malik, suka ɗauka Imam Malik ya hana sittu Shawwal, shi kuma yana hana kar a gama Ramadana ka ɗauki azumi, saboda ammawa karantar da su daban, karantar da ɗaliban ilimi daban. In ka zo wajen ammawa sai ka ce ai bayan azumi ma akwai azumi, to sai mutum ya ɗauka azumi ba kwana 30 ko 29 ba ne, wannan ma wajibi ne. Akwai irin wannan ammawan har yanzu ko babu? Akwai da yawa daga cikin mata wanda a cikin Ramadana ba za ta yi azumi ba saboda wai tana da ciki, ba za ta yi azumi ba saboda tana shayarwa, sai ta ciyar, amma bayan azumin kuma sai ta yi sittu Shawwal. Wannan ba wannan ai ban kaura ne. Ko ana binta bashin azumi, ga farilla akan ta bata gama ba, amma sai ce ta damuwa wai sai ta gama, ai bata gama shidan ta ba, gashi kuma ana binta shida, shi kuma sai ta bari har a zo baɗi bata yi ba, ta zo tana tambayan ka ana binta bashin na bara yanzu gashi bata yi ba, kin yi sittu Shawwal? Ta ce ai shi na gama bayan azumi da sati ma na gama lokaci. Kaga wannan, to Imam Malik irin wanda yake hanawa. Shi yasa aka tambaye shi akan ɗora hannu akan ƙirji, sai ce a ku bar wannan. Ina fata ana fahimta, saboda kar ba an me ya ɗauka wannan abin duk da muke magana kai sunna ne fa, to kar wani ya ɗauka ya jingina shi daga cikin rukunai, shi yasa sai ya ce a bari. An fahimta? Wannan Imamul Baji ne ya faɗa. ثم نقل تأويل بعض أهل المذهب لرواية المنع من الوضع على أن المقصود. Sannan sai sake wata riwayar kuma ya ce ga waɗansu kuma cikin malaman mazhaba da su kuma suka ce ta yiwu ga mafitar ba wannan bace, ga dalilin, ta yiwu ba tambaya aka yi ya faɗi amsa saboda ammawa ba. Dalilin shine an tambayi Imamu Malik ne akan alqabdu, shi kuma ya ruwaito alwad'u. Alqabdu shine mene? Damƙewa da kamawa. Alwad'u kuma fa ɗorawa. Riwayar alqabdu daban, riwayar alwad'u daban. To ta yiwu a wurinsa alqabdu bai inganta ba, alwad'u ya inganta, shi ya ruwaito a Muwaɗɗa. Da aka tambaye shi akan alqabdu sai ce a'a, wannan jingino ne a cikin sallah, wayon kama hannu ne don ka huta. Kuna fahimta? Don haka kar a yi. Ina fata ana fahimta. Sai ce sai dai a nafila, saboda a nafila dama ya halatta kai a jingine, ya halatta ma kai a zaune. Sai ce ban yarda da wannan a cikin farilla ba. Sai aka ce ashe Imamu Malik yana ganin da aka tambaye shi akan wasu suna yin haka suna kamawa, sai ce wannan ai wayon neman hutu ne, ban yarda ai wannan a farilla ba, sai dai ka yi, amma ba yana hana ɗora hannu akan ƙirji a cikin sallah ba. Wannan duka maganar nan ba ni na faɗa ba, al-Imamul Baji ya faɗa. Kuna fahimta da kyau? Sai shi ɗin sai ce wa qala al-qadi Abu Muhammad, shi ma Imamu Baji ya ce ba shi ya fara faɗa ba, alqadi wato Abdul Wahhab shi ya fara faɗa, ya ce laisa hadha min babi wad'il yumna ala al-yusra, abin da Imamu Malik ya hana ba yana cikin babin ɗora hannu akan ƙirji ba ne, a ɗora hannun dama akan hagu, wa inna ma huwa min babi li'timad, abin da Imamu Malik ya hana shine dogaro a cikin sallah, jingino a cikin sallah. Kowa ya san da wanda ya ɗora hannu da wanda ya kama, wanne ne zai riga gajiya? Wanne ne wanda zai je alamar yana zai ɗan huta? Wanda ya kama. Sai Imam Ali ya hana wannan saboda riwayar da take wurinsa wada'a, haka muka ji mu ma da aka ce qabada sai ce bai san wannan ba. Ina fata ana fahimtar wannan. Wa qad sawwaba al-Baji hadha at-ta'wil, wannan maganar al-Imam al-Baji ya ce kai magana ce tana da ƙarfi. Yace wallazi qalahu huwa as-sawab, maganar al-Qadi Abdul Wahhab ita ce daidai. Fa inna wada al-yumna ala al-yusra inna makhtalifa fihi hal huwa hay'at min hay'ati salati am la. Zuwa ƙarshen maganarsa inda yake cewa wa wajhu istihsani wad'i al-yumna ala al-yusra fi salati al-hadith al-mutaqaddim.
Abin da yasa al-Imam Malik aka ji ya ce a riwayarsa istahsanahu, ya ce abu ne mai kyau, shine riwayar hadisin da ya ruwaito ɗin nan. Wa min jihatil ma'ana anna fihi darban min al-khushu'. Ta ɓangaren ma'ana banda dalili na asar, shine ɗora hannu akan ƙirji ya fi nuna alamar khushu'i a cikin sallah. Wanda yake haka ya sake hannunsa da wanda ya nuna haka, wane ne ya fi nuna alamar da gaske yake yi? Da sojan da a gabansa ya zo ya ga ogansa ya haka ya gaishe shi, da wanda ya haka, wanne ne ya fi nuna alamar da gaske yake yi? Haka ba ka san wanda ya gaisuwa ya ɗaga hannunsa ya nuna alamar da gaske. Da direban da yake zaune ya riƙe steri, da direban da ya haka ya sa bel ya ɗaure jikinsa, wanne yake nuna da gaske yake yi? Haka alama na shi'ar ɗin da gaske ka shiga sallah shine ka ɗora hannu akan ƙirji. Yace wannan alama ce da take nuna alamar khushu'i. Kuma Allah ya ce alladhina hum fi salatihim khashi'un. Yace wa wajhu riwayati thaniya, riwaya ɗayan nan da ka ji na cewa Imamu Malik ya hana shi, ko bari ka ji taujihinsa, bari mu samo masa dalili. Yace anna hadha alwada'a lam yamna'hu Malik, wannan ɗorawan ba shi Imamu Malik ya hana ba, wa inna ma mana alwada'a ala sabili li'timad. Abinda Imamu Malik ya hana shine wato ɗorawar da take da ma'anar hutu ta hanyar jingino ko kuma kamawa domin mutum ya samu madogara. Wa man hamala man'a Malikin ala hadha alwada'a على هذا الوضع اعتل بذلك لئلا يلحقه أهل الجهل بأفعال الصلاة المعتبرة في صحتها. Duk wanda ya faɗi wannan ya faɗa ne saboda a nuna mutane jahilai da ammawa kar su ɗauka cewa yana ɗaya daga cikin rukunan sallah. Shi yasa sai aka ce musu kar ku yi, saboda alama ce ta jingiro. Jama'a an fahimta? Don haka wannan a taƙaice shine abin da yake nuna cewa sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi sallama, wadda ita ce asalin mazhabar Imamu Malik, ba mazhabar Malikiya ba ta ƙarshe. Mazhabar al'imamu Malik shine sunna ce a ɗora hannu akan ƙirji. Haka da wannan ne muke nasiha don Allah, duk wani musulmi, musamman in dai Ahlus sunna ne ko mai jingina kansa da sunna, don Allah ya yi aiki da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ta dace da ra'ayin Imamu Malik. Wannan shine zai sa da gaske ka bi Imamu Malik. Idan kuma baka yi wannan ba, to a masabar Malikiya ba Imamu Malik kake bi ba, kana bin Ibnul Qasim ne. Ibnul Qasim kuma ba shine mai masabar Malikiya ba. Sannan kuma ko da a ce ya tabbata Imamu Malik ya ce kar a yi, amma sai ce manzon Allah sallama ya yi, in aka tambaye ka kai malam tsakani da Allah, wanda zaka ce a yi? Wannan a fili yake. Yanzu wanne ne ya fi yin biyayya wa Imamu Malik? Da wanda Imamu Malik ya ce kar a yi amma manzon Allah ya yi. An fahimta? Kai kuma sai ka yi saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, amma Imam Malik ya ce kar a yi, sai ka yi. Wanne ne hakika ne ya fi yin biyayya wa Imamu Malik? Ai wanda ya yi shi ya fi hakika biyayya wa Imamu Malik, saboda baka san dalilinsa ba na da yasa ya ce kar a yi, amma tunda ya ce manzon Allah ya yi, shi ka ai ka san dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? To ballantana kuma dama akwai a cikin masabar, a cikin kowace masaba ana samun auju, wannan riwayar, wannan riwayar, to sai a tsaya akan guda ɗaya. To ita masaba abin da ya fi shahara a cikin masabar Imam Malik shine wannan cewa a sauke. Amma sai muka samu Imam Malik ibn Anas ya inganta daga gare shi, ya ce kullum minna ko ma minna min ahadin illa wa yu'khadhu min qawlihi wa yurad. Dukkan mu wanda ake ce mana malam, ana karɓar maganar mu a wani wuri, ana jefar da maganar mu a wani wuri. A masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana karatu, sai ce illa sahiba hadal qabr, in banda ma abocin wannan kabari, shi kadai ne wanda duk abin da ya ce haka zaka ɗauka, ba sai ka tambaya me yasa ba. Mu in mun faɗa sai ka tambaya me yasa, in ka ga ya gamsu da yayi daidai da maganar mai wannan kabarin sai ka ɗauka, in bai yi ba ka bar shi a wurin. Haka wannan magana ta Imamu Malik ita take nuna cewa ko da ya ce kar a yi, to a bi maganarsa ta cewa a ɗauki maganar sahibu hadal kabar. Ballantana dama bai ce kar a yi ba, kuma ba shi irin wanda zai ce kar a yi ba ne. Abin da ya ce a yi shine Ya ruwaito cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam an umarce su su yi, sannan kuma istahsanahu, ya ce abu ne mai kyau. Abinda muka faɗa a nan ya zama daidai, Allah ya ba mu lada kuma ya samu yi aiki da shi. Allah ya sa wannan nasiha ta je inda ya kamata ta je. Allah ya sa in ta je kuma a karɓe ta domin Allah, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma domin girmama Imamu Malik, ba don ni ba.